Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji Rabi'u Musa Kwankwaso ya kare abokin gwamnati na jam'iyyar NDC da ya zargi akwai yiwuwar ana neman ganin bayan shi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rabi'u Musa Kwankwaso, wadda yake takarar mataimakin shugaban kasa a jam'iyyar NDC a zaɓen 2027, ya soki gwamnatin tarayya. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi tar da gwamnatin ne saboda zargin barazana da kuma yadda ake ci gaba da tare El Rufa'i. A wani jawabi da ya wallafa a shafinsa na X a yammacin ranar Alhamis, ɗan takarar nan na NDC ya ce akwai buƙatar gwamnati ta ba Peter Obi kariya sosai. Tsohon gwamnan na jihar Anambra ya nuna yana cikin barazana har ta kai ga yana ganin ba dole ne a shirya zaɓe mai zuwa na baɗi da yana da rai ba. Obi ya shaidawa Chud cewa a matsayinsa na ɗan adawa mai neman ganin bayan mulkin Bola Ahmed Tinubu a 2027, kasuwancinsa ya taɓu. Tun da ɗan takarar shugaban ƙasar ya fito ya nuna akwai yiwuwar ana son ganin bayan shi, Kwankwaso ya ce bai dace a ɗauki abin da wasa ba. Bayan ga batun Peter Obi, Kwankwaso ya buƙaci a yi adalci da gaskiya kamar yadda doka ta tanada a shari'o'i da ake yi da Nasir El Rufa'i. Jagoran na Kwankwasiya ya nuna damuwarsa game da yadda El Rufa'i yake garkame har yau, musamman da ya ji maganganun wata matarsa. Ba tare da la'akari da jam'iyyar siyasa ba, Malam El Rufa'i ɗan Najeriya ne kamar kowa da ya dace a bi ka'ida a lamarinsa, kuma ana ɗauka yana da gaskiya har sai kotu mai iko ta same shi da laifi. Ganin har yau tsohon gwamnan Kaduna bai samu yanci ba, Kwankwaso ya ce an kakkaɓa wasu ka'idodin beli da za su iya wahala iya cika su. Sanata Kwankwaso ya ce tunda ba a taɓa samun Malam El Rufa'i da laifi a kotu ba, ya cancanci a yi masa shari'a da adalci da gaggawa. Bugu da kari, Punch ta rawaito cewa babban ɗan siyasan yana kira da a kula da lafiyar jagora a ADC. Wani kira da ɗan takarar na mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar NDC ya yi shine guje amfani da ƙarfin gwamnati wajen warware saɓani a siyasa. Kada mu yi amfani da wannan domin magance saɓanin siyasa. Idan ana son dimokuraɗiyyar mu ta ɗaure, dole ne kowane ɗan ƙasa, ƙarami ko babba, ba tare da la'akari da kabila, addini ko mazhabar siyasa ba, a ɗauke kamar kowa ta fiskan doka a gwamnatin tarayya da ta ke domin ba mu kariya gaba ɗaya, in ji Rabi'u Musa Kwankwaso. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.